A rashin so babi na 31. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ka taimake ni, mahaifiyata za ta iya mutuwa idan ba a kai ta asibiti. Kafin ta ƙarasa maganar, ya Bashir ya ja hannunta ƙi kamar karya, tana turjewa sai faɗi yake yi, "Zan ci ubanki, zan ci ubanki, karuwar banza, ƙone gari." Ita ma tana turjewa tana kuka. Ƙaninta Hakim yana kukan raɗaɗin abin da ake yi wa addarsa Hasina, sai kuka suke yi, tana cewa, "Ka ƙyale ni, ba wurinka na zo ba." "Ba zan ƙyale ki ba sai kin bar wurin nan, diyar matsiyata kawai." Hakika ta ji zafi da kuma raɗaɗin wulaƙancin da ya Bashir ya yi mata, wanda har abada ba za ta taɓa mantawa da shi ba. Kai bai ƙyale ta ba sai da ya fitar da ita daga cikin kasuwar, ya kai ta har wani ɓangare daban, ya kai ta ya yasa su ƙasa, sannan ya ja tsoki ya yi tafiyarsa ba tare da ya ko waiwayo su ba. Hasina da Hakim sun daɗe suna zaune suna riskar wuƙar baƙin ciki kuma tausayi. Da ƙyar suka tsagaita da yin kukansu suka nufi hanyar zuwa gidansu. Sun yi tafiya mai ɗan nisa sai ga su a bakin ƙofar wani rusasshen gida ginin ƙasa. Ko ina ka duba ƙofar gidan kwata ce mai shegen wari da ɗoyi. Sun isa tsakiyar gidan na hango wata mace kwance saman cinyar tabarma, lulluɓe take da yagaggen zani jikinta, sai mazari suke kaɗuwa kamar yake yi karkar. Da sauri su Hasina suka isa wurin matar tare da yaye mata lulluɓin da ke jikinta, suna mata sannu. Taimaka mata suka yi ta tashi zaune. Hakim ya shiga ɗaki ya ɗauko mata filo ya jinjina a jikinta. Sai nishi take yi tana lumshe idanu, alamar ciwon ya kai mata maƙura. Hawaye masu zafi suka wanke fuskar Hasina. Ta kalli mahaifiyarta ta ce, "Sannu inna, Ubangiji baki lafiya." Hakim ɗan shekara 10 ya ce, "Amin adda." Mahaifiyar ta kalli Hasina ta ce, "Hasina, kun samu taimako ko kuwa?" Har yanzu babu wani nasara. Cikin mutuwar da ke Hasina ta ce, "Inna, duk inda kika yi tsammanin za mu samu taimako ko mun je, amma babu nasara. Wuri na ƙarshe da muka je shagon hamshaƙin ɗan kasuwar nan Alhaji Tasi'u Garzali. Muna isa muka iske wani matashin saurayi, shine ya ƙi bari mu gansa tare da yi mana korar kare kamar dabbobi. Wai me yasa masu kuɗi yanzu mafi akasarin su ba su da zuciyar imani da taimakon talakawa? Gashi yanzu a dalilin talauci mun shiga cikin matsanancin rayuwa." Inna Ikilima ta buɗe baki da ƙyar tace cikin raɗaɗin ciwo, "Hasina kenan. A zamanin nan namu kowa yayi kuɗi dan kansa ya sani, sai iyalinsa. Taimako yayi ƙaranci, rashin imani ya yawaita. Saboda haka ki cire komai a zuciyarki, da yardar Allah za mu samu lafiya. An samu lafiya. Tashi ku shiga cikin ɗaki, tashi ku shiga cikin ɗaki, ƙanzo yana nan na jiƙa da dakakkiyar ƙuli ƙuli da sai ku ci." "To inna, kamar kin san mun dawo da yunwa," inji Hasina. "Na sani mana, ai ko yawon da kuke yi aiki ne," cewar Inna Ikilima. "Haka ne inna." "Hakim, tashi mu je mu ci abinci," inji Hasina. A lokacin ne ta miƙe tsaye, Hakim ma ya tashi tsaye, da cikin ɗakin suka shiga. Babu komai a cikin ɗakin sai tsummo kara da yagaggun katifa, duk ya ƙanjame akan tsananin talauci. Hasina ta miƙe tsaye ta ɗauko kwano da kwaɗo masu da aka kwaɗa musu ƙanzo ta da ganyen zogale, ta sa magi guda biyu, ta sa tattasai da gishiri, sannan ta sa hannu ta yamutsa ƙanzon da zogale, sannan suka fara ci hama hama kamar mayunwata. Kallo ɗaya zaka yi musu ka gane suna cikin matsanancin talauci kuma da rashin taimakon da rashin mataimaki a rayuwa, saboda tunda mahaifinsu Alhaji Malam Kabir ya rasu, dangi da ƴan uwa suka fita sha'aninsu, babu wanda yake taimaka musu ko da ƙwayar hatsi, musamman ƙanin Malam Kabiru, Baffa Salihi, da ya kasance mai son kansa kuma azzalumi mara tausayi a cikin al'umma. Su Hakim suka cinye su ƙanzon tas tare da suɗe kwanon da suka ci ƙanzon cikin su, sannan suka fito cikin ɗakin, suka je wurin randar ruwa suka ɗiba suka sha har da yin gyatsa alamar sun ƙoshi. Sannan Hakim ya koma wurin mahaifiyar tasa ya zauna, yayin da Hasina ta ɗauki tsintsiya ta share tsakar gidan tas, sannan ta kwaso uban kwanuka da tufafin mahaifiyarta ta wanke su fes, sannan ta shanya saman igiyar shanya. Tsaye na yi na saki baki ina matuƙar mamakin yadda yarinya ƙarama ta kammala ai duka wannan ayyuka kafin ƙiftawa da bismillah. Sannan ta dawo wurin mahaifiyarta suka ci gaba da hirarsu, ita kam ita da Hakim ya.
Hakim ƙaninta kenan. Yayin da Inna Ikilima take ta fitar da numfashin wahala, can ta kalli Hasina ta ce, "Ki tafi wurin babanki Salihu ki ba gani ko za a samu kuɗin gadon ku a hannunsa, sai ku ba ku mu tafi asibiti." Hasina ta zumbuɗe baki ta ce, "Ni fa Inna ba na son zuwa gidan Baffa Salihu nake yi ba, saboda duk lokacin da mutum ya shiga cikin gidansa sai ya ci karo da wulaƙanci da kuma ƙasƙanci iri-iri a wurinsa da wurin matarsa. Haƙuri zaki yi ki daure ki je, ai duk yadda yake babanki ne, sannan hannunka baya ruɓewa ka yanke ka yarda shi." Hasina ta ce, "Na ji Inna, na tafi." "Yauwa ɗiyar albarka, sai kin dawo." Inna tana rufe bakinta Hasina ta fice daga cikin gidan da sassarfa, zuciyarta a cunkushe da damuwar baƙin ciki rayuwa. Hasina tana fita daga cikin gidan bata yi tafiya mai nisa ba da ƙafafunta ta isa ƙofar gidan Baffa Salihu. Kusa kanta ta yi ta iske su zaune shi da matarsa Inna Madina. Suka gaishe su ta yi suka amsa mata a daƙile, fuska a cunkushe da tsananin ƙiyayya iyalin Malam Kabiru. Tun a nan jikin Hasina yayi matuƙar sanyi. Cikin yanayin damuwa da sanyin murya ta ce, "Baffa, wurinka aka aiko ni." Baffa Salihu da yake zaune gefen Inna Madina ya banka wa Hasina uwar harara cikin tsana da tsananin rashin so ya ce, "Laifin mai lafiya mai munafukar uwar taki ta aiko ki ki zo ki gaya min." Inna Madina ta bintse baki tace kamar ta ga kashi tace, "Ai ka san tatsuniyar gizo baya wuce ƙoƙi." Banda roƙar tsiya babu abin da Ikilima ta iya, sai ka ce mu ne muka kashe mata miji da za ta dame mu da mu taimaka mata. Baffa Salihu ta yi shiru Madina, bata ta faɗi saƙon da aka aiko ta. Ke diyar mayya, me tace diyar mayya, me tace ki gaya min don kutumar bura ubanki Kabiru. Jikin Hasina yana rawa ta kaɗuwa ta cikin tsoro da fargaba kada Baffa ya dake ta, tace, "Cewa ta yi idan kana da kuɗi ka taimaka mata ka bata. Tana so ta je asibiti saboda bata da lafiya." Baffa Salihu ya juya ya kalli Inna Madina ya ce, "Kin ji ko saƙon maroƙiya ko ina ko ai na san bata da aiki sai faman cewa a taimaka mata, bata da lafiya a kaza kaza, saboda ita iya kitimurmura. To ina ruwana da rashin lafiyarta, ta mutu idan domin ni ne, babu abin da ya shafe ni. Wannan maganar ai zancen banza ne, bata ma kawo kallo ba. Gani take yi kamar Kabiru ya bar wa ɗiyansa gado, alhali bai bar musu komai ba illa tsuge illa a kurkure gidan da ya bar musu. Hasina, ki gaya mata cewa akwai kuɗi amma ko sisi ba zan iya bata ba. Ubangiji da ya sa ciwon ya zama ajalinta mu huta da masifa da kuma da ayyar gabu, inji Inna Madina. Baffa Salihu ya ce, "Ai shine dala ki fice mana daga cikin gida nan kafin in sa ice in rabke ki, ai sai kin suma dan durin uwarki." Hawaye masu zafi suka gangaro a fuskar Hasina, ta gurfana a gabansu saman gwiwanta ta ce, "Baffa da Inna, na roƙe ku dan girman Allah ku taimaka ku tausaya rayuwarmu. Idan ba ku bayar da kuɗin aka kai ta asibiti ba, aka kai mahaifiyarmu ba, za ta iya rasa rayuwarta. Wallahi muna cikin talauci da kuma ƙangin rayuwa. Wato ba za ki fice mana daga cikin gidan ba ko?" Baffa Salihu yana rufe bakinsa ya miƙe tsaye zumbur a fusace ya nufi cikin kicin. Ya rarumo ƙaton ice ya ɓoye a bayansa. Hasina kanta a duƙe bata san abin da baffanta ya ɗauko ba. Kuka ta kawai take yi mai ban tausayi da tarin damuwa. Baffa Salihu yana isowa wurinta take da wurin take gurfane a ƙasa kawai ta ji rub ya buga mata ice a jikinta. Ai sai da ta wuntsila ta faɗi ƙasa bib. Sannan ta zabura da ƙarfi ta sheƙe da gudu. Baffa Salihu ya bi ta da ƙaton ice har waje. Tuni Hasina ta yi fintinkau saboda ba ƙaramin gudu take yi ba domin ganin ta ceci rayuwarta. Baffa Salihu yana ganin ta yi masa nisa ya juya ya dawo cikin gida yana sababbi yana cewa, "'Yar kan uba, 'yar kan bura uba, kai da ta tsaya da sai na lahira ya fi ta jin daɗi, da har za ki zo ki hana min shaƙatawa ni da matata. Ai ni Yaya Kabiru ya bar ma wa annobar duniya." Madina ta ce a tare da isowa wurinsa ta zuwa ta ce, Inna Madina ta ce, Da a ce ma tare da su ya mutu, shi da Ikilima da yaransa, da duk wasu abubuwan ba su dinga faruwa ba. Amma a ce mutum ya dame mu da yawon roƙo kamar mu ne muka ɗaura mata ciwo. Bar shegu ɗiyan Allah wadai, na san gobe ba za ta sake dawowa ba, da mun huta, in ji Inna Madina. Hasina ta gudu daga cikin gidan Baffa Salihu, bata zarce ko ina ba sai cikin gidansu. Tana kawowa cikin Inna Ikilima ita da Hakim sai suka zabura za su gudu. Da ƙyar Hasina ta iya tsayar da su, tana haki da nishi gajiya, sannan ta zauna ta kwashe labarin abin da su Baffa Salihu suka yi mata don wulaƙanci tana kuka. Inna Ikilima ta lallashe ta tare da bata haƙuri akan zamantakewar rayuwar duniya. Haƙiƙa abin da su Baffa Salihu suka yi wa Hasina ya matuƙar ɓata mata rai tare da sanya raɗaɗi da damuwa cikin zuciyarta, ga kuma zafin zagin da suka dinga yi mata wanda babu daɗin ji sosai. Haka suka kwana zuciyoyinsu cunkushe da baƙin ciki da kuma ƙuncin rayuwa, sannan ga wata iriyar baƙar yunwa da ke nuƙurƙusar cikinsu. Haka dai suka kwana suna juye-juye akan rashin kwanciyar hankali da kuma tashin hankali mara misaltuwa. Da safe da suka tashi daga bacci, garin kwaki da suga suka siyo suka sha, sannan Hasina ta gyara gidan tas tare da kwashe sharar ta kai bola, sannan ta shirya cikin tsofaffin tufafin da suka koɗe akan tsufa, sannan ta kalli mahaifiyar tata ta ce, "Inna, zan tafi in gani ko zan samu damar ganin Alhaji Tasi'u in sanar masa halin da ake ciki." Inna Karima ta nisa da ƙyar ta ce, "To, Ubangiji Allah ya sa ki gana da shi." "Amin, Inna." Za ta wuce kenan Hakim ya miƙe zumbur ya isa wurinta ya ce, "Adda, ina zuwa." Hasina ta shafa kansa cikin ƙaunar ɗan uwan nata ta ce, "Ka yi zaman ka kaji Hakim, yanzun nan zan dawo, kar ka damu." Hakim ya ɓata fuska ya ce, "To Adda, na ji." "Yauwa ƙanina, shi yasa nake son ka, saboda kana jin maganata." Tana ƙarasa magana ta fice daga cikin gidan ta nufi hanyar zuwa shagon babban attajirin nan Alhaji Tasi'u da ke cikin tashan kuɗi a wannan lokaci. Tafe take a ƙafa, duk ta gaji da tafiyar ƙasa. Kallo ɗaya za ka yi mata ka gano tana buƙatar taimako daga agajin gaggawa. Babu daɗewa ta isa daidai wurin da ta haɗu da Ya Bashir. Ganin bata gane shi ba yasa ta ji hankalinta ya kwanta. Ta ƙarasa gaba kenan kanta yana noƙe a ƙasa. Gwab ta ji ta ji karo da mutum kusan a tare suka dafe goshinsu alamar sun ji ciwo. Ɗagowa da idanunta za su yi, idanunta suka faɗi a cikin na Yaya Bashir. Gabanta ne ya faɗi ras, zuciyarta ta girgiza, hankalinta ya ɗunguma sosai ganin ita ce yarinyar da tsana a rayuwa da ya tsana a rayuwarsa yasa ya harzuƙa cikin ɓacin rai da tsananin baƙin ciki na shimfiɗa a fuskarsa. Bai tsaya dogon nazari bai kwashe ta da gitattun marika masu kyau da zafi. Wani irin ƙara Hasina ta sake da durƙusa a ƙasa dafe da ƙuncinta, tana hawaye ƙuncin rashin gata. Da ƙafafunsa ya yi ta shure ta har ta faɗi ƙasa tim, kanta ya garu da dutse. Rigitaccen zafi da raɗaɗi ne ya ziyarci sassan jikinta da kuma ƙwaƙwalwarta. Tana kwance a ƙasa tana kuka baƙin ciki da Yaya Bashir ya iso wurinta ya ce, "Idan baki daina zuwa inda nake ba, wata rana ni ne ajalinki, shegiya mara kyawun mummuna mai baƙar fuska." Yana ƙarasa maganarsa ya tafiyarsa ya bar ta kwance cikin mawuyacin hali. Tana kwance ta kasa tashi tsaye, sai da wani bawan Allah ya gifto ya ganta cikin matsanancin yanayi ya taimaka ta tashi tsaye ba tare da bata kyautar 5,000 ya wuce. Ta daɗe tana kwararo masa addu'a game da gama lafiya da duniya, sannan da ƙyar ta ja ƙafafunta ta yi gida domin kada Bashir ya dawo ya iske ta. Tana isa Inna Ikilima ta tambaye ta ko an dace. Hasina ta gyara mata gaskiyan abin da ya faru. Har zuciyarta Inna bata ji daɗin yadda Bashir yake wulaƙanta rayuwar ɗiyarta ba, sai dai ta fawwala wa Allah al'amarinsa, tana komai yake faruwa da su muƙaddari ce, sannan ba su isa su wuce ƙaddararsu ba. Kuɗin da ta samu kyauta ta miƙa wa mahaifiyarta domin ta ajiye su samu abin da za su iya ciyar da kansu. Haka dai suka ci gaba da rayuwarsu cikin gida, babu wani mai taimako sai Ubangijin. Rayuwa ta juya musu. Ciwon Inna Ikilima sai haɓaka yake yi, yayin da take nuna juriya a fuskarta domin kada ta tayar da hankalin yaranta. Amma tsakar dare.
Ciwo baya bari ta runtsa har sai gari ya waye take samu ta ɗan runtsa. Ko shi bata daɗewa da fara bacci ciwon ya dinga sanya mata zafi da kuma raɗaɗi a jikinta.